An fahimta? Duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi, da yawansu tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Waƙa jana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai da a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi 'ya'yan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, a'a, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shi ne ya gagari duniya. Imamul Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ta ci gaba da ɗorawa yara talla, su je suna karafkiya da maza, ko ba haka ba? Yara su lalace, ta riƙa ɗora musu talla su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka talla in ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, ‘yarka ta mutu, ya fi ta ɗora mata talla. Ta bari ta mutu, bare kuma wallahi ba ta mutuwa, ba ma ta mutuwa, amma gara mutuwarta da ɗora mata talla. Saboda abin da yake faruwa a wurin tallan, in dai mace za ta ɗauko abinci, ɗan wani koko ko ɗan wani abu tana saida wa maza, to kafin wani lokaci ta lalace. Duk mun san wannan, mu gaya kanmu gaskiya mana. Miji ya mutu koko a'a, daga an rabu, wata macen fa saboda bala'i sai ta ƙwace 'ya'yan a hannun mijin. Wata rana sai gansu da talla a kai. Ya za ba za mu samu matsala ba? Ta ina? Ko ga 'ya'yansa da me, da buhun bola. Ya yau kwana nawa da gwamnan Kano yana wani rangadi cikin dare. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ƙarfe 2 dare ya zo duba wani project, sai ga wasu yara kwance da buhun bola a roundabout. Yara kwance da buhun bola. Don Allah ka duba wannan, ƙarfe 2 dare suna kwance da buhun bola. Ya sa aka ɗauke su, aka gano gidajensu, ya je da kansa gidajen iyayen. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kansa ya je wajen iyayen, kuma ya wa iyayen wa'azi. Yana cewa iyayen, ku rufa mana asiri, kuma ku rufa wa kanku asiri. Ku rufa mana asiri, kuma ku rufa wa kanku asiri. Wannan 'ya'ya amana ne. Yau kwana nawa baki ga ɗanki ba? Ni dai yau kwana 5 na je neman shi, wane ne, sai ban gan shi ba. Yau ke kwana nawa baki ga ɗanki ba? Kwana kaza. Uwa da uba sun lalace. Yaro ya tafi ya ɗau buhun bola. To shine gwamna, Allah ya saka gwamnan Kano da alkhairi, ya ba da umarni a ɗauki waɗannan yara a kai su makarantar boko, kuma a biya kuɗin karatunsu har su gama, kuma a kai su makarantar allo ko islamiyya, a biya karatunsu har su gama. Sauran yaran gidan ma da ba su zuwa makaranta, gwamna ya ce duk a kai su makaranta. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Inda bai fito ba, bai gani ba, zai sani ba. Misali yanzu ka ɗauki Kano, ƙaramin gari ne, ko Katsina. Katsina ƙaramar hukuma 34, Kano ƙaramar hukuma 44. Ƙaramar magana ce? Ba ƙaramar magana ba ce. Amma dole iyaye su ma sai sun yi nasu. To a irin wannan aiki da gwamnan Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna roƙon Allah saka masa alkhairi. Amma mu muna ƙara ba da shawara akan wannan ga gwamnoni. Irin yaran da suke yawo da kwandon bola da buhun bola suna da yawa, yaran da ke kwana a titi suna da yawa. Da zai yi kyau a ƙirƙiri wani wuri da idan an kama irin wannan yaran za a kai su nan don karantar da su. Wanda ya kwatanta wannan shine tsohon gwamnan Kaduna, tsohon ministan Abuja, Nasiru El Rufai. Nan wurin in ka je law school nan Gwari, gaba kaɗan akwai wani wuri da ake tara guragu da yara masu bara. Duk wanda aka kama sai a kai shi wurin, ba a bari ya fita sai ya koyi sana'a. Ana ganewa? Wani gurgu kwanan baya da kansa ya fito yana magana cewa shi ya amfana sanda aka kama shi yana bara a nan Abuja, Aka kai shi wurin yana zagin 'yan rufa'i. Amma da Allah ya taimake shi sai da ya digiri a gurin, ya yi masters, yanzu ma yana aiki ne da wani gwamna. Gurgu yake faɗin haka. Kaga shi yanzu yana daga cikin beneficiaries ko wayanda suka amfana da wannan shirin. Fa habbaza ministan da ya zo bayansa ya ci gaba da wannan mai tsarin, in ma na gaba ya zo shi ma ya ɗora akan mai wannan tsarin. Za mu wayi gari a yadda muke yau. So da haka mu shawarar da muke badawa, kowace jiha a samar da wani senta don ilmantar da masu irin wannan lalura. Wayanda suke ƙoƙari kan haka, Allah ya saka musu alkhairi. Amma tabbas mafi girman laifi yana kan uwaye mata, saboda mijinki ya bar miki amana. Misali, yanzu da muke zama a nan, akwai wanda matansu ba su nan. Wani ya bar matarsa da ɗansa a garinsu, sai wata 2 bai zo ba saboda nema ya fito. Haka ne, sai ya zo da 'ya'yansa sun lalace. Kin masa adalci? Kin masa abin da ya kamata? Ya je saboda ke, baki ma san inda yake kwana ba. Wani a ƙasa yake kwana, wani a shago yake kwana, yana wahala saboda ke, sai kuma ya zo da kin rusa masa gida. Zai ji daɗi? Ai babu daɗi. Jama'a, mun fahimci wannan? Wannan karatun bulala ne musamman ga mata. Allah ka sa matanmu su gane wannan karatun, kuma Allah ka ba su ikon aiki da shi. Eh, maganin shawara ba daɗi, amma haka za a sha don a warki. Ta ɗauko shi ta kawo wajen manzon Allah. Yanzu ga Sa'u a gaban manzon Allah a riƙe da ɗanta Anas ɗan Malik. Thumma hayyatin nabiyya alaihi salatu wa salamu wa qalat. A nan ne ta gaida manzon Allah. Bayan ta gaida annabi sai ta ce, ya Rasulallah, ta ce, ya ma'aikin Allah, ya jakadan Ubangiji, lam yabqa rajulun wala imra'atun min al-ansari, babu wani mutum da ya rage, namiji ko mace, cikin mutan Madina, illa wa qad athafaka bi tuhfatin, kowa ya ɗebo abin da ya baka kyauta ya manzan Allah. Mutanen Madina babu wanda bai kawo ma kyauta ba, ni kaɗai na rage, kuma ni ba ni da abin da zan baka. Wa inni la ajidu ma utifuka bihi ghaira ibni hadha. Tace ni ba ni da kyautar da zan maka ya Rasulullah face wannan ɗanawa, ni ban da abin da zan baka sai dai in baka Anas. Kuna ganewa? Kai, wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Ta ce gaba ɗaya mutan Madina kowa ya maka kyauta ya Rasulallah, wa inni la ajidu ma utifuka bihi, ba ni da abin da zan iya ɗauka in baka shi kyauta, ghaira ibni hadha, in dai ba wannan ɗanawa ba. Eh, to kaji shikenan. Ai na san kun fahimci wani karatu a nan. Ba yau ba ne mata ke gasa da maza, an daɗe mata suna gasa da maza. Idan maza suka yi wani abu na ci gaban addini, ita ma mace sai ta yi ƙoƙari ta yi na ci gaban addini. Ana ganewa? Cikin ɗan abin da Allah ya hore mata. Kaga wannan ai gasa take da maza. Maza suna ta zuwa suna ba annabi kyaututtuka, ita kuma ta rasa abin da za ta zo da shi, amma duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. To kaji, mata ma sun gamsu ba a samun aljanna sai an tsaya an yi aiki tukuru, ko ba shine ba? Ta ce annabi na baka, kila baka taba jin da aka yi kyautar ɗa ba. Ta ce ga Anas na baka shi, fa khuzhu, na baka shi, falyakhdim kama shi ita, ya tema hidima, albashin a biya shi a lahira. Albashin a biya shi a ina? A lahira. Wallahi ko yau duk wanda ya rungumi girmama malaminsa da yake koyar da shi, wallahi sai ka ga albarkar da za ka yi. Ba kaɗai a karatu za ka yi albarka ba, a rayuwarka gaba ɗaya sai ka yi albarka. Na ba mu wannan a matsayin sirri. Duk mutumin da yake koyar da kai, ko harafi ɗaya koya ma, in ka ga zai wanke rigar shi, amsa ka wanke. In ka ga zai wanke mota, wanke mashi. In ka gan shi da kaya, karɓe shi, girmama shi, ka mutunta shi, ba a baki kaɗai ba, har a me, a zuciya ka ga girmansa. Yadda ka mutunta shi, ba ka barin duniya sai Allah ya mutunta ka. Ana ganewa? Wannan shine ka'ida. Kuma wallahi ko malaminka na makarantar boko, ko malaminka na makarantar boko wanda ya taimaka ma ya koya ma English da mathematics, ba da ya taimake ka ba, duk inda ka gan shi ka mutunta shi, kuma ko da ba musulmi ba ne. Wata rana ina tafiya na ga wani malaminmu na makarantar boko, ana ce masa Mr. Peter. Wannan Mr. Peter, duk wanda ya karatu English hannun shi ne.
Kuma Allah ya sa yana son ɗalibai, ya taimake mu ba mu san iyaka ba. Wani lokaci ina mota kawai sai na gan shi, saboda yadda firamare take a Najeriya har yanzu yana na yadda yake, ko ba haka ba? Wallahi yana nan yadda yake, zai saka shirt kamar dai shigan wannan bawan Allah, wallahi haka yake, yana nan a haka, ba keke, ba mashin, ba mota, tafiya yake a ƙasa. In dai inda na sani yake zuwa makaranta nesa ne, yana tafiya a rana. Haka ƙasar take. To shine na tsaya ina gaishe shi, ya ce bai gane ni ba. Sai na gaya mai ni ne wane wane, kawai sai ya rungume ni, sai ce kai ne hadda gemu. Shi kuma abin da ya gani kenan. Ya ce kai ne hadda gemu. Ya ce ikon Allah. Ya ce to God bless you. Ba musulmi ba ne, mutumin kirki ne malam, Kirista ne, mutumin kirki. Ba abin da ya sa gaba sai ilmantar da yara da ba su ilimi. Kaga irin wannan ya kamata a samu old student ake cewa ko irin association na old student, su zo su yi wani taro su duba meye matsala a rayuwarsa, ya za a yi su iya maganin. Ba ka iya maganin matsalar ɗan adam duniya, amma kana iya rage masa raɗaɗin wahala. Kai wannan ire-iren su ya kai a nemi wuri su zauna su huta, saboda hidimar da suke wa al'umma. Ana ganewa? Hidimar da suke wa al'umma. Ba a damu da malamai ba, kuma ya kamata a damu da su, a mutunta su, musamman ga waɗanda Allah ya tarfa wa garinsu mai nono. An gane magana? Wai da muke magana wani malami fa na islamiyya, irin islamiyya 'yan boko wanda suke masu mugu-mugun kuɗi, mutanen da suke miliyoniyoyi kuke cewa ko? Wani ya shekara 15, 15 yana koyarwa a islamiyya. Wai an zo an bashi wani katako na award, an girmama shi, aka kawo ko miliyan 1 ne aka bashi. Waɗannan wala suna bashi miliyan 100 don suna da su, amma bashi miliyan 1.
Ai shi ma iya hisa ba da ba da
Eh? A haka dai ake kallo, amma dai in akwai yadda za a ɗaɗɗaka rayuwarsa, shekara 15 ba kwana 15 ba ce a dai cikin garin Abuja nan. An lura da magana? Nan dai garin Abuja mutum shekara 15, yanzu wasu wanda ya koyar ai sun balage sun yi aure, ko ba haka ba? Sai ce an yi taro musamman an ba shi miliyan 1. A haba mala, in dai da lura ya kamata a san menene ya dace a yi. To Allah ta'ala ya taimake mu. Me nake so duka in kawo mana wannan gaba? Ta ɗauki ɗanta ta ba da shi aiki gidan manzan Allah. Ta ce na baka shi fal yakhdim kama shi ita ma hidima. Fa hashan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ko lil fatas sagiri wa basha. Annabi yayi murna, ya ji daɗi da wannan yaro. Wa masaha ra'sahu biyadihi sharifa. Annabi ya shafi kan Anas da hannunsa mai albarka, hannunsa mai daraja. Ai kaga wannan shine farkon nasara Anas. Malam, annabi ya ɗau hannunsa ya ɗora a kanka, kai ka gode wa Allah. Ai kai kanka in na ganka sai na shafe ka. A ce annabi ya shafe ka, in na gaba da kai, kai ma din sai na shafe ka, in dan samu ni ma abin da zan samu. Annabi ya ɗau hannunsa mai daraja ya shafi kansa. Wa masa du'abatahu ko bi anamilihin nadiya. Annabi ya shafi wannan kitsan nashi da yatsunsa masu laushi. Wa dammahu ila ahlihi. Annabi ya ɗauko Anas. Daga ran nan annabi ya ce a ɗau Anas a kai cikin gida. Anas ya zama ɗan gidan manzan Allah. To jama'a kun ji wani karatu ya sake dawowa kan mata. Yanzu ka iya zuwa ka ɗauko yaro a titi, ba dangin iya ba na baba, ka kawo matarka ta karɓa. Yaya? Ba dangin iya ba na baba, sai ka ɗauko shi kai, za ta ce maka ni ba baiwa bace da za ka riƙa tara min yaya ina dafa musu abinci ko ina musu wanki da wanka, musamman yaron in za a wahala da shi. Ko ba haka ba? Ka duba abin da annabi ya yi. Yaro aka kawo mai, annabi bai ƙi bai ce a shigar da shi gida. Wannan karatu ne wallahi ga mata, kuma babu in karatu ya zo kanmu ba ɗaga ƙafa, kuma in ya zo kanku ba ɗaga ƙafa. Magana kowa ya ji karatu.
Yawwa, kawai dai Allah ya ba mu iko mu gyara. Annabi ya ɗauki yaron ya shigar da shi gidansa. Wani kes da aka yi, wasu fa ba ma 'ya'yan titi ba ko 'ya'yan wasu, 'ya'yan kishiya idan an bata ko ba ta gidan ko ta mutu sai ta ci gaba da gana musu azaba. Nawa aka yi? Ga sunan kullum muna ganin kes a social media. Ana samun na ƙwarai da suke riƙe 'ya'yan domin Allah. Ina gaya wa mata wannan, wallahi baki san ɗan da zai maki amfani ba, ke baki san shi ba. Da yawa a duniyan nan da idan mu mun gani mace ta riƙe ɗan da bata haife shi ba, ya girma ya maida ta sarauniya. Nawa aka yi? Kishiyar uwa, kishiyar uwa, idan mutum ya san mutunci ai uwar shi ce. Idan mace ta san abin da take yi, ɗan kishiyarta ai ɗanta ne. Kuma yaro ba a san wane yaro ba ne zai riƙe gidan. Sai tafiya ta tafi, nan ne za ta bayyana cewa ashe aikin da aka yi a nan, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ko yaro tsinto shi aka yi, yana da haƙƙi a tsaya a tarbiyyar shi. Tsintaccen yaro, wai sai mutum ya kawo maka wani karatun da ba shi a littafi na ƙanzan kurege, wai tsintattan mage ba ta mage. Ba haka suke cewa ba? Tsintattan mage ba ta mage. Wannan karatun banza ne. Ka karanta Minhajul Muslim na babban malami a Sheikh Abubakar Jabirul Jazairi, yana bayani babin da yake magana kan tsuntuwa, sai ya zo ahkamul laqit, ahkamul laqit, hukunce hukunce akan tsintaccen yaro, akan wa yaron da aka tsinta, wanda yake cewa al-laqit tiflun yujadu manbuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yad'ihi ahad. Shi al-laqit wani jariri ne da aka same shi manbuzan, an yadda shi fi makanin ma a wani wuri. Yanzu ba ana tsinta jariri ba a bakin ruwa, a kwata, a ƙarƙashin gada da sauransu ko? Yaro ne da aka tsince shi, la yu'rafu lahu nasabun, ba a san dan wane ne ba, wala yadda ihi ahad, ba wanda ya ce dan shi ne. To shi ake kira allaqitu, tsintacce kenan. Me hukuncin sa? Yace na farko dai yajibu akhdhuhu, dole a ɗauke shi, wa tarbiyatuhu, kuma a yi masa tarbiyya. Sai kafa hujja da ayar Allah, wa ta'awanu alal birri wattaqwa, wa li'annahu nafsun manfusa, rai ne da Allah ya hura, yajibu hifzuha, dole a tsare ran. Na biyu ya ce in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun. In aka tsinci yaro a environment ko society na musulmi, yaron kawai musulmi ne, walau kana biha ghairul muslimin, ko da akwai waɗanda ba musulmi ba, tun da dai garin musulmi ne aka tsintai, to yaron kawai musulmi ne. Na uku, in wujida ma'allaki tsimalun, idan aka samu kuɗi tare da yaron, kila an yadda shi amma an ajawa bandir bandir na daloli. An lura ana samun wasu yara da kuɗi. In wujida ma'allaki malun, in aka samu kuɗi tare da yaron, unfika alaihi minhu, sai a ci gaba da amfani da kuɗin ana ciyar da shi. Wa illa, in ba a samu kuɗi tare da shi ba, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimin, ciyar da shi yana baitul malil musulmi. Na huɗu yake cewa idan wani ya zo ya yi da'awar cewa yaron nan nawa ne, daga baya ulhiqa bihi, sai a bashi, in zai yiwu ya zama ɗin ɗan shi ne. Jama'a muna ganewa? Sannan mirasul laqita in mata, wadiyatuhu in qutila li baiti malil muslimin. Tunda ɗa ne ba mai shi, to gashi kuma da dukiya tare da shi, sai ya mutu, sai a ɗau kuɗin a kai baitul mali. Kamar yadda in bai da kuɗi baitul mali zai ciyar da shi, to zaka kuma in ya mutu ya bar kuɗi sai a kai baitul mali, treasury na musulmi. Jama'a muna gane wannan? Yanzu don Allah wannan karatun ba addinin mu yake ba? Sai mu aje wannan karatun sai mu ce watsintattan mage ba ta mage, kar ka gaɗa a titi ka ɗauka. A'a, mutane da yawa sun gaɗa a titi sun ɗauka kuma ya zama musu alheri. An lura? Ya zama musu alheri, ya zama abinda ake zato duk ɗan da aka tsinta a titi kawai ɗan zina ne. Wannan shine tunaninmu. An yi cikin shege an zo an yadda shi. Wannan shine tunaninmu. Kun ba mu da dalili ko ƙwara ɗaya in ban da zargi na banza wanda shi da muka iya. Ai wata ce kawai ta zo ta haihu ta yadda shi. Ba haka ake cewa ba? Wallahi muna da buƙatar mu yi karatu. Addinin namu ma dai ban fahimce shi ba.
Malam, kamar mu nan da ba mu da baitul mali, ya za a yi kenan?
Masallaci menene? Masallaci ya shine mai shine baitul malin. Mun kasa biyan kuɗin wuta, to duka haka za mu haɗa mu biya, amma dai masallaci shine baitul mali. Yanzu misali masallaci nan yana da kuɗi, sai ya ware marayun unguwa, sai ya riƙa biya musu makaranta. In an wuce za a iya biyan makaranta kuma a samu external kuɗi, sai a biya wani abu. Menene abin da ya fi amfani a wajen maraya? Ba kamar ilimi. Daga nan sai me? Irin su abinci, irin su sutura, wurin zama da sauransu. Amma ilimi shine gaba da komai. Jama'a, muna gane wannan? Wato idan al'umma ta gane abin da ke gabanta, ta sanya hadafi, za ta cimma abin da take so ta cimma. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. To ni ma ina neman inda zan dan tsaya ne. To mu je. Sai yake cewa ko kana Anas ibn Malikin aw Unaisun, Anas dan Malik ko ka ce Unaisu, ana kiransa Anas, ana kiransa Unaisu, kama kanu yunadunahu tadlilan, kamar yadda suke kiransa saboda me? Saboda ainihin lallashinsa. Fil ashirati min umrihi, yana ɗan shekara 10, yau masa'ida bi khidmatin annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ranar da ya rabauta da hidiman manzon Allah. Lokacin yana ɗan shekara 10. Wa dhalla ya'ishu fi kanafihi wa ri'ayatihi, haka Anas ya zauna yana ta rayuwa cikin kulan manzon Allah, cikin kula da ainihin tausayin annabi, ila Allah hikan nabiyul karimu sallallahu alaihi wa sallama bin rafiqil a'la. Haka yana nan hannun annabi, yana nan hannun annabi, bai daina zama tare da manzon Allah ba har sai da annabi ya koma ga Allah. Tun ɗan shekara 10 aka kawo shi. Yanzu da za a kai yaro ɗan shekara 10 gidan wani malami, sai a je a kira human right a zuwa ci mutuncin malami. Ba haka ake yi ba? Malam, na kayi magana kan wani malami da aka ci mutuncinsa ko? Eh, jazakallahu khairan. Wai jama'a, ina hankalin mu yake zuwa? Malami ne yake koyar da almajirai, yara sun haddace Qur'ani a hannunsa, sun iya ilimi a gurinsa, sun samu karatu a hannunsa. Malami ne da yake ba yara karatu. Kila sai aka samu kuskure a matsayinsa na ɗan adam, inda annabi ya ce kullukum khata'un. Sai ma yaro bulala, sai ya wuce iyaka wurin dukan yaron a matsayinsa na ɗan adam. Da ya ji ma yaron rauni a wajen duka, sai a manta da aikin shi na ƙwarai, sai ran nan kadai duk aikin da yake ba a ɗauka a Facebook ba, ba a ɗauka a TikTok ba, yau kadai sai a ɗauki wannan kuskuren nashi kadai, sai a je a yaɗa wa duniya don a ci mutuncin malami. Ba haka ake yi ba? A yaɗa duniya. Shekara nawa yana koyarwa, kuma shekara nawa yaro nawa ya koyar, dan kawai an samu kuskure akan yaro ɗaya, yanzu duk aikin da ya rushe. Duk wanda suka haddace Qur'ani hannunsa, da wanda suka iya rubutu, da wanda suka iya karatu, gaba ɗaya sun rushe. Amma haka aka yi, aka ci mutuncin wani malami a can jihar Borno ne ko? Jihar Borno. Aka ci mutuncinsa, shi kuma yaron wai an ba shi gida, an biya mai makaranta, kaza kaza. 'Yan siyasa maƙaryata. Malamin nan ya fi ku amfani, ya fi ku amfani. Wa mutum ya kawo maka yaro makaranta, wai yana gaya maka wai malam banda duka, a to ka ɗau abinka. Wani kuma a kawo yaro ana mulmula mai kai, Allah sarki maraya ne, wallahi in bai jin magana zan bashi kashi. Maraya an aka bashi sai ya lalace. Ko yaro maraya ne ana bugun shi, ko maraya ne in dai gyara shi za a yi ana bugun shi. Abinda ba a so shine zalunta wa maraya. Wai an zo ana mulmula mai kai wa maraya ne. Ko da wannan me yake abin nan hawaii yake tago iyakan maraici. Haka ya zauna ƙarƙashin kulan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da annabi ya koma ga Allah. To kaga a nan wato annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ce annabi alhamdulillah ya dace da mata ummahatul muminin, matan manzan Allah, mutanen kirki. Da annabi ya ɗauko Anas ya kawo gidansa, sai matan suka karɓa. Ana ganewa? Kuma ya ci gaba da zama a gidan ba tsangwama, sai da ya kai Anas ya fi matan annabi sanin sirrin annabi. Anas ya ce akwai sirrorin annabi wanda ba wanda ya sani daga ni sai shi, kuma da wannan sirrin zan tafi kabari, kuma da shi ya tafi kabari. Anas dan Malik, sirrin annabi ya ƙi ya gaya wa maman shi.
Sirrin annabi ya ƙi gaya wa maman shi. Ka ko san Anas tunda bai gaya wa maman shi sirrin annabi ba, kai bai faɗa maka. Kai malam, an yi mutane. Fakanat muddatu suhbatihi lahu 10 sanawatin kamilatin. Zaman Anas dan Malik da annabi shekara 10, a ciki na hala fiha min hadihi, a nan ne ya kwankwaɗi shiriyan manzan Allah. Ma zakka bihi nafsahu, da wannan shiriyan ne ya samu ya tsarkake zuciyarsa. Amfanin zamanka da malami, ka samu ilimi a wurinsa. In dai ka zauna da malami baka samu ilimi a wurinsa ba, kamar zama da mai kuɗi ne, ka zauna da shi ka tashi da talaucinka, ko ba haka ba? Zama da malami ka samu mai iliminsa. To shi ya zauna da annabi, wanda shi ne ƙoli ƙolin duk wani malami, annabi ne malaminsa. To nan ya zauna tare da manzon Allah, ya kwankwada daga cikin shiriyar annabi na ilimi, ma zakka bihi nafsahu, wanda ya tsarkake ransa. Ai kaga Aisha, zamanta da annabi sai da ta kwashe rabin ilimin addinin musulunci. Ana ganewa? Yawwa, kar ki yawaita tambayan kuɗin cefa ne, ki yawaita tambayan ilimi. Menene hukuncin kaza? Menene hukuncin kaza? Ya ake fassara kaza? Ya ake karanta kaza? Amma kullum ke a baki cefane da safe, a baki cefane da rana, kin haddace cefane amma baki haddace ilimi ba. Duk ba shine ba. Wa wa'a min hadithihi ma mala'a bihi sadrahu. Anas ya haddace hadisan manzon Allah, wanda da wannan hadisan ya cika kirjinsa. Wa Arafa min ahwalihi wa akhbarihi wa asrarihi wa shama'ilihi. Anas ya san yanayin manzon Allah, ya san lokacin da annabi yake bacci, kafin annabi ya zo Anas ya gyara mai shimfiɗa. Ya san lokacin da annabi yake fita masallaci, annabi ya kawo mai takalmi da duk abin da yake buƙata, Anas ya kawo wa annabi takalmi. Ya san lokacin da ya san ahwalihi, yanayi na manzon Allah, wa akhbarihi, duk wani labari na annabi Anas ya sani, wa asrarihi, duk wani sirri da ake so a rufe wa annabi Anas ya sani, wa shama'ilihi, da ɗabi'un manzon Allah duk Anas ya sani. Malam ya arifu ahadun siwahu, wanda wani bai sani ba idan ba Anas ba. Ana ganewa? Idan ka kalli wannan karatun da kyau, amfanin mu'amala, wallahi mu lura da wannan amfanin mu'amala, me ka amfani da shi na imani? Zamana da wane ya ƙara min imani? Zamana da wane ya ƙara min ilimi? Zamana da wane me na amfana da shi? Ba maganan ya nemo min aiki, a'a ya bani kuɗi, in ka aje wannan, me ka amfana? Musamman mutum mai ilimi. Ana gane wannan? Zuwa kawai na yi ziyara wajen babban malami Sheikh Alkasim Hotoro. Sheikh Alkasim Hotoro, wanda suke mai lakabi da ɗan baiwa, malami ne da Allah ya bashi ilimi kuma Allah ya bashi hadda. Ni dai a irin wannan lokacin ban taɓa ganin mutumin da Allah ya yi wa baiwa ƙwaƙwalwa mai riƙe abu cip cip irin wannan Sheikh Alkasim Hotoro ba. Allah ya ƙara masa albarka. Zuwa na Kano na kai masa ziyara. Wato kafin ka tashi a gabansa, yadda ka san ka tara kwano kana ɗiban ilimi, wallahi duk maganar da ya ɗauko zai gaya ma littafin da ya ɗauko ta da shafin da ya ɗauko ta da abin da aka faɗa harfan bi harfin. Allah ya bashi wannan. To yanzu ka je wajen wannan kai ilimi, wannan abin ya kamata ka mai da hankali ka amfana. Shi yasa manyan mutane sai mutum ya tafiya daga Bagada da zuwa Madina akan hadisi guda. Ce ni ba ziyara na kawo maka ba, wani hadisi ne na ji daga an ce kai ma ka ji daga annabi, na zo in tabbatar hadisi guda. Kai malam, wato muna dai buƙatar sanin tarihul Islam ta fahimtar menene Islama. To Anas dan Malik ya zauna da annabi, ya san sirrorinsa, ya san abubuwa na annabi. Wa qad laqiya, ina ce nan ne matsaya ko? Nan ya kamata a kwana ko? Yau wato sai mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ga yanda zamantakewar ta kasance a cikin shekara 10, wanda za mu ji wannan daga bakin Anas. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.